فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙaji ƙarya ya danganta ta ga Ubangiji, ya danganta masa abokin tarayya, kuma ya ƙaryata da Alƙur'ani lokacin da ya zo masa.
أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
Shin ba jahannama ce makomar kafirai ba? Ita ce ya Ubangiji.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Wanda ya zo da gaskiya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗanda so gaskata shi su ne muminai, waɗannan su ne ma'abota tsoron Ubangiji.
لهم ما يشاءون عند ربهم.
Duk abin da suke nema ya tabbata gare su nan ga Ubangijinsu.
ذلك جزاء المحسنين.
Wannan abun ambato shine sakamakon masu kyautatawa.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Dan Ubangiji ya kankare musu miyagun ayyukan nan nasu, ya saka musu da kyakkyawan abin da suke aikatawa na alkhairi.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Shin ba Allah ne mai ishin bawansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba? Shine mai ishinsa. Suna tsoratar da kai ya sallallahu alaihi wasallama da gumaka cewa wai in bai ka daina lefanta su ba za su kashe ka ko kuma su dabe bai hankalinka.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wanda Allah ya ba da shi ba ka samu mai shiryawa gare shi.
ومن يهد الله فما له من مضل.
Wanda ku Allah ya shirye shi ba ka samu mai batarwa gare shi.
أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Shin ba Allah ne mabuwayi ba? Ba shi ne mai danka azaba ga wanda ya same shi ba? Shi ne.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
Wallahi in ka tambaye su wane ne ya halicci samai da ƙasa, za su ce da ke Allah ne.
قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي؟
Shi ne idan Ubangiji ya nufe ni da abin da yake mummuna, shin gumakan nan za su iya yaye mu wannan mummuna? Ba za su iya ba. Ko ko idan ya nufe ni da abin da yake na rahamarsa, za su iya kame wannan rahamar? Ba za su iya ba.
قل حسبي الله.
Shi ne Allah shi ne maishi na.
وعليه يتوكل المتوكلون.
Ga Allah dukkanin masu dogaro su dogara ga Ubangiji.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Shi ne ku mutane na ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku san wanda azaba mai kunyatawa za ta sauka a kansa, za ku samu wanda azaba mai dawama za ta tabbata a kansa.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, lallai mu ne muka sauka maka da Alkur'ani da gaskiya.
فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Wanda ya shirya, sakamakon shiryan nan ya tabbata ga kansa, wanda kuma ya bata, to batan nan ya tabbata a kansa. Kai ba mai tilasa ne gare su kan ba da gaskiya ba.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Allah ne ke karɓar rawuka lokacin mutuwarta, haka kuma wadda Allah ya kaddara mata mutuwa wato ta hanyar bacci, ta kwanta ta bacci, to sanda Allah ya kaddara cewa rayuwa ta dawo kuma sai ta dawo.
نعم.
Da wanda ya kwanta bacci da wanda ya kwanta ya mutu a gurin Allah duk ɗaya ne. Wanda yake baccin nan shi ma a gurin Ubangiji kan matacce ne. Kawai in lokacin tashin nasa yayi ne, sai a yi umarni garin nasa a ce ya dawo jikinsa ya tashi. In ba a yi umarni ba, daga wannan baccin da yake kawai sai dai ya farka nan da kowa yake farkawa a lahira.
فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى.
Shine wato ran da ya zama Allah ya rubuta mata mutuwa, shikenan sai ya riƙe ta. Wadda kuma ya zama ba a rubuta mata mutuwa a sannan ba, to daga baccin nan shikenan sai a sake dawo mata da ranta, sai ta ci gaba da rayuwa zuwa ajali abin ambato.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wallahi a wannan abin ambato akwai ayoyi ga mutane ma abota tunani.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟
Ko kuma dai sun riƙi gumaka ne masu ceto ba Ubangiji ba?
قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Ne yanzu gumaka sa dinga yin ceto ko da ba sa mallaka komai, ba sa hankaltar komai? A ba za Za su yi ba.
قل لله الشفاعة جميعا.
Ceto baki ɗayansa ya tabbata ga Allah.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata gare shi, sannan zuwa gare shi ake mai da kunin ya saka muku.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Idan aka ambaci Allah shi kadai, babu ba ambatan gumakansu, sai zukatan kafirai wato sai kaga wato ta yankwane, waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Amma da an ambaci gumaka sai ga suna farin ciki, suna jin daɗi.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Ce ne Allah mahalicin sammai da ƙasai, wanda yake masanin asirin fake da na sarari, kai ne kake hukunci tsakanin bayanka a cikin abin da suke sassabawa cikin sa na lamarin addini.
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة.
Da dai waɗanda suka zalunci ga kawo kansu a doron ƙasa, da a ce abin da suka mallaka a doron ƙasa baki ɗaya nasu ne, a ce za su ba da shi a ɗauke musu azaba ran alkiyama, to da sun ba da wannan abin da ke na doron ƙasa ɗin. Allah baya buƙata wannan, ba zai karɓa ba.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
To sai abin da ba sa su kasance suna tunaninsa ba ya bayyana a gare su na daga azaba daga Allah.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا.
Sai mummunan sakamakon abin da suka aikata ya bayyana gare su.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili da shi na azaba ya sauka a tsakaninsu.
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا.
Idan tsanani ya shafi mutum sai ya dinga kiran Ubangiji ina tsarkake bauta zuwa gare shi, amma da zarar wata nima ta same shi daga Ubangiji,
قال إنما أوتيته على علم.
sai ya dinga cewa an bashi ilimi, an bashi wannan nima ne a bisa ilimi wanda shi yake da shi, dama ya cancanci a masa wannan abin.
بل هي فتنة.
Wanda Allah ya ce wannan abin da aka bashi nan fitina ce.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai yawancin su ba sa sanin wannan fitina ce gare su.
قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Lalle waɗanda ke gabanin su sun dinga faɗa irin wannan zancen, amma abin da suke tsororta na dukiya bai wadatar da su komai ba sanda azaba Allah ta zo musu.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا.
To sai mummunan sakamakon abin da suke aikatawa ya sauka a gare su, sannan azzalumai ma su ma sakamakon abin da suke aikatawa sai ya sauka a gare su.
وما هم بمعجزين.
Su ba za su yi tsere wa Ubangiji ba.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Shin ba sani ba ne Allah ne sarkin da yake yalwata arziki ga wanda ya ga dama, yake kuma takura arziki ga wanda ya so don ya jarraba su?
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Wallahi a wannan tsari na Ubangiji, ya bawa wanda ya ga dama dukiyar da bai san ma abin da zai da ita ba, ya kuma hana wanda ya hana ya zama bai da abin da zai kai bakinsa a wannan ranar. Akwai ayoyi masu nuna ikon Allah, amma ba kuma ne ke ganewa ba sai mutane ma'abuta imani.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wa sallama, ya ku bayina waɗanda ya zama sun yi ɓanna kan kawukansu, kada ku ɗebe haso daga rahaman nan ta Ubangiji.
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Wallahi Allah yana gafarta zunubai baki ɗayansu.
إنه هو الغفور الرحيم.
Wallahi Allah ne mai yawan gafara, shine mai rahama ga bayansa.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Ku mai da lamarin ku zuwa Ubangiji, sannan ku miƙa wuya ga aiki matsantsanci ga Ubangiji tun kafin azaba ta zo muku, wadda in ta zo ba za a taimake ku a juya muku ita gabaran ku ba.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Ku kyakkyawan abin da aka sauka muku daga Ubangijinku na Alkur'ani tun gabanin azaba ba ta zo muku ba a lokacin da ba kwa tunanin zuwanta.
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله.
Tun kafin rai ta dinga cewa ya nadamata, ya hasarata a bisa abin da ta dinga sakaci da shi daga janibin Ubangiji, ba ta tsaya ta yi biyayya irin yadda ya kamata ba.
وإن كنت لمن الساخرين.
Mutum ya dinga cewa ya kasance a duniya yana cikin masu yin wasa, bai ɗauki matakin da ya kamata ba.
أو تقول لو أن الله هديني لكنت من المتقين.
Ko kuma dai ta dinga cewa ai da Allah ya shirye ta da ta kasance daga ma'abuta tsoron Allah.
أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Ko kuma rai ta dinga faɗa sanda take ganin azaba, ina ma a sake mai da ita duniya ta gyara aikinta ta zama daga cikin masu kyautatawa.
بل قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah yake cewa ai aiki nagari saboda shi, dan kada rana ta zo da za a dinga irin waɗannan abubuwan, mutum ya dinga nadama cewa ina ma ya aikata kyakkyawa, ina neman a sake mai da shi, a ba shi dama ya sake yin aikin da zai kyautata ayyukansa tsakaninsa da Ubangiji, wanda Allah ba zai ba da wannan damar ba. Abin da zai ce da shi, ai ayoyina sun zo maka wanda su ne sababbin akan dukkanin shari'a, amma sai ya kareta da su, kai girman kai gabarin ba da gaskiya da su, ka zama daga cikin masu kafircewa da su.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Ran alkiyama kana ganin masu dangantawa Allah abokan tarayya fuskokinsu baƙaƙe ƙirin.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Shin ba makomar mutakabbirai masu girman kai ba jahannama ce makomarsu ba? Ita ce ya Ubangiji.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
A ran nan ne Allah yake tserar da waɗanda suka tsoraci Allah suka bar shirka, yake tseratar da su daga dukkanin abin da yake na damuwa, suna gurin tsira shine aljanna, babu wani abin da yake na mummuna wanda yake shafar su, sannan su ba sa baƙi ciki a wannan rana.
الله خالق كل شيء.
Allah ne mahalicin komai.
وهو على كل شيء وكيل.
Shi wakili ne kan komai.
له مقاليد السماوات والأرض.
Waɗannan taskokin arzikin samai da ƙasai sun tabbata a gare shi.
والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Wanda suka kafirce da ayoyin Allah na Alƙur'ani, waɗannan su ne masu yin nadama ran alkiyama.
قل فغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
Sai ne yanzu wani Allah kuke umarnin in bautawa ya ku waɗannan jahilai?
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Wallahi an yi wahayi zuwa gare ka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi wa waɗanda ma suka zo annabawa kafin kai, cewa wallahi idan da za ku yi shirka da Ubangiji a bisa kaddarawa, da dukkanin abin da kuka aikata kyakkyawa da Allah ya lalata shi. Annabawa Allah yake gaya wa haka, kuma wanda inda sun yi haka din da sun kasance daga cikin masu hasara, masu nadama. A yayin da Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabawa wanda su ne mafiya daraja da girma wato a gurin safiye da kowa, yake cewa idan da sun yi shirka ga abin da zai musu, to ya kuma idan ba su ne suka shirka ba, idan waninsu ne kuma ya yi shirka, ya za ta kasance kenan? Saboda haka babu abin da Allah ya kyama irin shirka, ba abin da Allah baya so irin shirka. Don haka ya tabbatar da cewa baya gafarta wa dukkan wanda zai shirka da shi. Amma duk abin da za a yi na sabo, in dai ba shirka ba ce, abu ne mai sauƙi, Allah zai yafe shi. Allah ya kare mu.
آمين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Bar dai ka bauta wa Allah shi kadai, ka zama daga masu yin godiya gare shi.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Ba su girmama Allah irin yadda ya kamata a girmama shi ba, bayan kuma gashi Allah shi ne sarkin da ƙasai baki ɗayansu guda bakwai ɗin nan da samman nan baki ɗayansu dukkaninsu suna cikin damƙar ikonsa, sai abin da ya ga dama ke da su, suna cikin mallakinsa da ikonsa.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Sarki ya tabbatar masa ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Aka yi busan farko a cikin doron ƙasa, sai zama duk wanda ke cikin sammai da ƙasai duk ya halaka ya mutu, sai wanda Allah ya togo kawai daga cikin 'yan matan aljanna da 'yan yara, wato wildanu cikin aljanna da wasansu.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Bayan an yi wannan busa ta farko, sai a sake busa na biyu, sai ka ga dukkanin waɗanda suka mutu ɗin nan kuma suna tsaye sun tashi gaban ubangijinsu, suna sauraron umarnin da za a ba su.
وأشرقت الأرض بنور ربها.
Ƙasa ta yi haske da hasken nan na ubangijinta.
ووضع الكتاب.
Aka ajiye littafi don wato saka ayyukan bayi.
وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Aka zo da annabawa baki ɗaya, sannan da wanda zai shaida kansu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ran nan za a yi hukunci da gaskiya tsakanin halittun Ubangiji, sannan su ba za a zalunce su da komai ba.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Aka saka wa kowace rai abin da ta aikata, Allah ne masani da abin da suke aikatawa, ba ya buƙatar mai shaida. Amma duk da haka dai, domin yanke hanzarin, sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shaida kan cewa annabawa sun isar da saƙonsu.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
Aka kora kafirai da ƙarfi zuwa wutar jahannama suna jama'a jama'a, gumi gumi, daban-daban, har sai sun je mata suna dosowa kusa da ita, sai a buɗe ƙofofinta.
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
To sai masu gadin aljanna da sun ga an buɗe aljanna, masu gadin wuta da sun ga an buɗe wutan nan, sai su ga wa 'yan wuta, su dinga cewa da su, ku kuwa shin masu wa'azi na daga manzanni ba su zo muku ba ne, masu karanta ayoyin Allah gare ku, wanda suna jan hankalinku akan abin da za ku yi, kar ku kai ku cewa kun zo wannan matsayin da kuke ciki yanzu? Ba sun zo sun muku wa'azi ba ne, suna tsoratar da ku ga muku da Allah a wannan ranar?
قالوا بلى.
Sai ce wallahi manzanni sun zo musu, kuma sun musu wa'azi da dukkanin abin da ya kamata su gaya musu.
ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Sai dai za su dinga cewa amma dai kalma ce ta azaba ta tabbata akan kafirai, ita ta faɗa kansu, kalmar la'amla anna jahannama.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Sai a ce da su ku shiga cikin ƙofofin jahannamu kuna masu dawwama cikinta, ba za ku fita ba har abada.
فبئس مثوى المتكبرين.
Da kuma masu yin girman kai ga Ubangiji gaba da gaskiya da shi wutar jahannamu.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Sannan kuma aka kora ma'abota tsoron Allah a cikin taushi da girmamawa zuwa aljanna, har lokacin da suka je ƙofa aljannan nan, to sai aka buɗe ƙofofin nan nata. Da aka buɗe ta, to sai kuma masu gadin aljanna su dinga cewa salamun alaikum, gaisuwar Allah ta tabbata a gare ku, a yau kun ji daɗi, ku shiga wannan aljanna ta ni'ima kuna masu dawwama cikin ta, babu ran da Allah zai fidda ku.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
An ce a wannan buɗewa da za a yi a wannan rana, buɗewa farko da za a yi ta shiga aljanna, za a taho a yi ɗu zuwa inda za a je a yi cako-cako a ƙofar aljannar. Saboda haka ba wanda zai iya matsawa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ne zai shiga. In ya kwankwasa ƙofar nan, to sai shi mala'ika Ridwanu zai tambayi cewa wane ne mai kwankwasa wannan? Sai ce masa, sai ce da shi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya gaya masa, ya ce bika umirtu alla aftaha li ahadin ghayrika. Dama kai aka bani umarnin cewa kada buɗe wa kowa kafin kai. To shine yake cewa da ya buɗe ƙofar nan, ji manzon Allah sallama, ya ce kuma a wannan hali sai Ubangiji Aljabbaru sai tare ni.
لا إله إلا الله.
Sai ya samu tare ni Ubangiji ya ce to maraba, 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 maraba da kai da al'ummarka. To kuma shikenan sai a shiga cikin wannan ni'ima.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
To fa 'yan aljanna da sun shiga an tabbata a wannan ni'ima, to sai a dinga godiya ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya gaskata mana alƙawarinsa zai ba mu aljanna, gashi ya ba mu, ya gada mana wannan gida na aljanna, muna yawo, muna kwana, muna tashi duk inda muka dama a cikinta. Madalla da kyakkyawan lada na masu kyakkyawan aiki aljanna.
وترى الملائكة حافين من حول العرش.
Wannan kuma surantawa ce. Allah yana suranta yadda alƙiyama za ta kasance. Za ka ga mala'iku sun yi sahu sahu sahu, sun kewaye al'arshin Ubangiji baki ɗaya ran da alƙiyama za ta tsaya.
يسبحون بحمد ربهم.
Dukkansu suna tasbihi ana cikin ahwali kiyama su, kowannen su yana subhanallahi, subhanallahi, wa bihamdihi, subhanallahi.
وقضي بينهم بالحق.
A ran nan za a yi hukunci tsakanin bayi na Ubangiji da gaskiya.
وقيل الحمد لله رب العالمين.
Bayan komai ya tabbata, yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta sun tafi wuta, sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai.